Na fi ƙarfin talaka, babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haidar saboda murna da gudu ya zo ya runguma Umar yana cewa, a koda yaushe in na kalle ka ina mamakin yadda muke kama tamkar tagwaye ba tare da mun haɗa jini ba. Ashe na yi kuskuren fahimta, kai ɗin jini na ne kuma abokin haihuwata. Umar hawaye ne ke zubo masa a kunci saboda jin soyayyar ɗan uwan nasa tana kuma kama shi. Alhaji Bala ne ya katse su da cewa, Umar, tunda na ganka ganin farko a lokacin bana magana, na san ba Haidar ba ne, kai ne. Kuma a lokacin na dinga roƙon Allah da ya tashi kafaɗata in rayu tare da iyalina. Na san tunda na ganka to tabbas jikina ya bani Maryamu tana raye ita ma. Umar ya ƙarasa kusa da Alhaji Bala yana zub da hawayen farin ciki, sannan ya ce, Daddy, innanmu tana raye, sai dai ta yi fushi da kai sosai, duk da ta ƙi shaida mana abin da yasa take fushi da kai. Kuma kamar yadda tun ganin farko ka shaida ni, ni ba Haidar ba ne, to ita ma inna haka ta shaida Haidar ba ni ba ne ba. Haidar da sauri ya kalli Umar. Umar ya yi masa murmushi sannan ya ce, ka yi mamakin jin hakan ko? Haidar ya yi murmushi kawai, don shi ma dama yanayin kallon da inna ke masa kawai ya sa ya ji a zuciyarsa kamar ta san ba Umar ba ne ba. Alhaji Bala ya ce, ina son in ga Maryamu don Allah, domin in nemi afuwarta. Umar ya ce, Daddy, a yanzu inna ba lallai ta zo ba, don sosai take fushi da kai. Sai dai ko mu je da ɗan uwana ko za ta yarda mu zo tare. Alhaji Bala ya ce, ina so ku ɗauke ni ku kai ni wajenta da kaina, na san in ta ganni tabbas za ta sauko. Haidar ya ce, amman Daddy, jikinka fa bai gama yin ƙwari ba. Ba komai Haidar, ai a mota za mu je mu dawo. Ni dai ku kai ni na ga Maryamu. Hakan kuwa aka yi, domin tuni su Haidar suka gyara Alhaji suka canza masa kaya tare da fitowa da shi. A lokacin Hajiya Bilki ita da Hajiya Suri suna zaune suna tattauna mungun abin da za su yi. Kawai sai ganin Haidar da Umar suka yi sun turo Alhaji a kekensa wanda ake ɗora shi. A ɗan tsorace suka miƙe. Hajiya Bilki ta ce, My son, ina za ku kai Alhajin? Haidar ya ce, za mu je ganin likita da shi. Sosai Alhaji ya ji daɗin amsar Haidar ɗin da ya bata, don dama bai son ta san inda za su, don gudun ta biyo su da wani abu. Don yanzu har cikin zuciyarsa ya tsani Hajiya Bilki, kawai so yake ya sallame ta. Ita kuwa Hajiya Rahina ko tuna ta baya son yi, don ta masa azabar da ko idanuwa ba zai so su kuma haɗawa ba. Haka suka wuce da shi ba tare da sun kuma cewa komai ba. Hajiya Bilki ta dubi ƙanwarta ta ce, kin gani ko? Duk yadda zai samu lafiya a yanzu shi Haidar yake yi. Hajiya Suri ta ce, yaya, ke ma da laifinki ai. Tun lokacin da na so a gama da Alhaji Bala ki mallaki komai kika ƙi, har lokacin ya ƙure miki kishiya, amma kika dinga nuna tausayi. Gashi yanzu zaki yi ba wan ba wan ba ƙanin, tunda in har Alhaji ya sauƙi tabbas shirinki ya rushe. Dan yanzu Haidar ba shi kaɗai ne da gadon Alhaji ba, wannan mai kama da shi ɗin ma yana da shi, tunda jininsa ne, duk da ba su sani ba. Hajiya Bilki ta shiga kai da komawa tana cije leɓe, don gaskiya ƙanwar take gaya mata. Alhaji Bala tunda suka yi aure baya sakar mata kuɗi, ya wadata su da kayan jin daɗin rayuwa, amma shi bai yadda ya bayar da kuɗi ba. Sai dai idan har aka tashi sabga a danginku zai baki kuɗin da zaki yi amfani da shi. Don haka dole yanzu ta san abin yi tun kafin lokaci ya ƙure mata. Nur kuwa tunda ta gane waye wanda suke musayar text da shi take cikin farin ciki. Sai dai abu ɗaya da ke saka ta a damuwa randa za su haɗu. Don tabbas ba lallai Umar ya yarda ita ce Minat ba, bare har ya saurare ta. Shiru tayi tana nazari tare da tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Kiran wayar Jidda ta yi, nan ta shaida mata komai da yake faruwa. Jidda ta ce, haba bestie, sai ka ce ba mace ba, kar ki manta ke fa mace ce mai aji wacce kowane namiji zai so a ce ya mallake ta a matsayin mata. Ga kyau, ga ilimi, ga uwa uba kuɗi. To meye dalilin da zaki damu akan namiji? Kawai ki bayyana kanki gare sa. Ni na san zai so ki fiye da yadda kike son sa. Sosai Nur ta ji sanyi a ranta, ta yi murna sosai, kuma ta yarda da shawarar Jidda. Nan suka yi sallama, sannan ta tura wa Umar text kamar haka: ina matuƙar kewar son ganin namijin duniya. Na shirya tsaf domin mu haɗu muradin zuciyata, wanda nake son sa fiye da kowace halitta a duniya. Da fatan za a amshi gayyatata. Daga matarka insha Allah. Tana gama rubutawa ta tura masa, tare da kuma buɗe pic ɗin da ya tura mata tana kalla. Duk da a zuciyarta tana jin tamkar ba shi ba ne, A hoton, saboda hoton ya fi kama da na Haidar. Amma ai ta san ko da Haidar ɗin ne, tunda dai Umar ne ya turo mata pics ɗin, to ita a Umar za ta ɗauka. A ɓangaren Inna kuwa, tana zaune ita da Amira suna cin tuwon masara miyar kuɓewa ɗanya wacce ta sha busasshen kifi. Amira sai jan Inna take da hira, amma Inna ta yi shiru ba ta amsa mata. Sallamar Umar suka ji, da sauri Inna ta ɗago tana duban sa, dan sai take jin gabanta na faɗuwa. Umar ya kalli Inna, sannan ya yi murmushi ya ce, "Innarmu, ko na yi laifi ne na ga kina kallo na?" Inna ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai babana, ba ka yin laifi, don ko ka yi ba na riƙon ka, saboda duk duniya ban da gatan da ya fi ka." Shigowar Haidar da Alhaji Bala yana turo su a keke shine ya katse zancen da Innar ke yi. Da sauri ta miƙe tana kallon Alhaji Bala tare da cewa, "Alhaji Abubakar, kai ne haka nake gani a gabana?" Sai kuma ta saki kuka tana shigewa ɗaki da gudu. Alhaji Bala shi ma hawayen ya fara yana cewa, "Ku taimaka ku rarraso min Maryamu ta zo gare ni mu yi magana." Da sauri Umar da Haidar suka nufi cikin ɗakin don rarraso Inna. Amira kuwa zuba wa Alhaji Bala idanuwa ta yi tana zabga hawayen ganinsa. Yanzu wannan shine mahaifinta wanda ko a hoto bata taɓa ganinsa ba. Alhaji Bala shi ma kallonta yake tare da zallar mamaki, dan kamar da ya gani suna yi da matashiyar yarinyar. Sai a lokacin ya tuna lokacin da ya bar Maryamu tana faman laulayi da rashin lafiya. Tabbas ya san wannan ita ce ta haifa wacce bai sani ba. Da sauri ya miƙa hannu yana kiran Amira. Amira a hankali ta tako zuwa gare sa, tana zuwa ta durƙusa wajen da yake, ta ɗora kanta akan ƙafafunsa, sannan ta fashe da kuka. Inna kuka take sosai. Komai yana dawo mata sabo na rayuwarsu da Alhaji Bala. Umar da Haidar da ƙyar suka lallashe ta ta miƙe suka fito a tare. Tuni Amira ta shimfiɗa musu babbar tabarma duk suka zauna a kai. Alhaji Bala ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Na san ni mai laifi ne a gare ku baki ɗaya, amma ina neman afuwarku. Don Allah ki yafe min Maryamu, ki tausaya min." Inna ta goge hawayen idanunta sannan ta ce, "Ban riƙe ka a zuciya ba Alhaji, sai a lokacin da idanuwana suka ga Haidar. A lokacin na tabbatar da kana raye, amma ka gaza nemo mu ni da yaranka, duk da baka san na haifi Amira ba." Kuka Alhaji Bala ya sa sannan ya ce, "A lokacin da na je ganin gida an shaida min an waye gari an ga cikin gidanmu ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Kowa sai yake ce min ai kina cikin gidan, kina cikin gidan ke da Umar, don duk kun zama toka ma. Na yi kuka sosai, kuma tun daga lokacin da na dawo na rungumi Haidar tare da yi muku addu'ar Allah ya yi muku rahama." Inna ta ce, "Babana, kai da Amira, a yau za ku ji labarina da kuke so na baku, amma na kasa." Duk yara zama suka yi dukansu don suna son jin yadda labarin yake, musamman Haidar da Umar da suke so su ji yadda suna 'yan biyu aka raba su, kowa ya yi rayuwa a waje daban. Tushen labari. Maryam shine asalin sunan Inna, kuma ita ɗin haifaffiyar garin Gombe ce. Tunda ta taso tana ƙarama Allah ya yi wa iyayenta rasuwa. Ta taso a hannun abokin mahaifinta sakamakon danginta kaf sun kasa riƙe ta. Abubakar wato Alhaji Bala shine babban ɗan Malam Ali, kuma Malam Ali shine yake riƙon Maryamu. A lokacin da Maryam ta girma, Malam Ali ya haɗa ta aure da Abubakar, shine ya yi musu komai. Sun tare a wani gidan Malam Ali wanda yake a bayan gari. Sosai Abubakar yake tattalin Maryamu, wanda hakan har surutu yake janyowa a cikin dangin Abubakar. Sai da Maryamu ta shekara 2 sannan Allah ya bata ciki. A lokacin kuma tuni Abubakar ya fara bin motoci yana fitowa gari-gari neman kuɗi. Sosai Maryamu take jin rashin daɗin tafiyar nan da yake, amma fir ya ƙi ya daina. Da yake Abubakar shine babba a gidansu, shine yasa suke kiransa da Yaya Bala. Ko da Maryamu watan haihuwarta ya kama, tuni aka komar da ita gidan Malam Ali. Cikin ikon Allah kuwa bata fi kwana 5 da komawa ba, ta haifi santala-santalan yaranta 'yan biyu duk maza. Sosai dangi da abokan arziki suka taya ta murna da wannan haihuwa da ta yi. Shi kuwa gogon nata Abubakar a lokacin ya fara samun 'yan canji, ba sosai yake dawowa gida ba. A lokacin da ya samu labari tuni ya garzayo gida ya zo ya ga yaran nasa. Nan ya zage sosai ya kashe wa Maryamu kuɗi ita da yaran nasu. Ranar suna ya sanya wa yaran sunan mahaifinsa da kuma sunan mahaifinta, wato Umar da Haidar. Umar shine sunan mahaifinta, shi kuma Ali Haidar Sunan nasa mahaifin ne. Ya yi bajinta sosai a haihuwarsu, don raguna uku ya yanka manya da su. Bayan suna da kwanaki ya tattara ya koma inda ya fito ya ci gaba da neman kuɗinsa. Har Maryamu ta yi 40 ta dawo gidanta, ba Abubakar babu dalilinsa. Haka ta ci gaba da rayuwa, gashi komai nasu a lokacin ya ƙare, don ma Malam Ali yana aiko mata da kayan buƙatar yau da kullum. Wasa-wasa har su Haidar suka fara tafiya babu Abubakar ba dalilinsa. A lokacin hankalin Maryamu sosai ya tashi, duk da Malam Ali na rarrashinta, kuma an sa cigiyarsa ga masu tafiye-tafiye na garin sun ce ba su gansa ba. A wannan yanayin innar Abubakar an kwantar da ita aka tashi ta rasu. Sosai mutuwarta ya girgiza duk mutan cikin gidan, musamman Maryamu, don ta ji mutuwar inna fiye da kowa, saboda ita ce ta riƙe ta. Har aka yi sadakar bakwai, kowa ya kama gabansa, ba Abubakar ba dalilinsa. Malam Ali kuwa tun daga mutuwar inna matarsa ya kamu da hawan jini. Yau da lafiya gobe babu, haka ake ta kula da shi. A lokacin Maryamu har ta yaye su Umar, don sun iya tafiya har da magana. Kwatsam wata Laraba da yamma, Maryamu tana suyar awara wacce take saidawa, sai ta ji sallamar Abubakar. Ko da ya shigo, miƙewa ta yi tana kallonsa, don ya yi wata ƙiba, ya yi haske tare da kyau. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta yi ɗaki da gudu tana kuka. Bin ta yayi ya rarraso ta tare da cewa ta yi haƙuri. Dalilin rashin dawowarsa wani ubangidansa ya raka ƙasar waje. Nan ya ijiye mata tsaraba tare da lallaɓa ta. Abinka da mata da miji, tuni ta yafe masa har da kai masa ruwan wanka tare da ɗora masa abinci. Bayan ya kammala kintsawa ya ce zai je gidansu don gaida iyayen nasa. Maryamu kamar ta shaida masa mutuwar innarsa, sai kuma ta fasa. Haka ya fice da tsarabarsu ya nufi gidan. Ko da ya je tuni ya samu labarin mutuwar innarsa da kuma ciwon mahaifin nasa. Sosai ya yi kuka tare da yi wa inna addu'a. A lokacin ya ɗauki mahaifin nasa ya nufi asibitin garin da shi, da aka ba shi magunguna da allurai. Bayan kwana 2 jikin Malam Ali ya yi sauƙi sosai. Nan ya yi wa Abubakar faɗan tafiyar da yake yana daɗewa. Nan Abubakar ya yi masa alƙawarin ba za sake daɗewa haka ba insha Allah. Sai da ya yi wata ɗaya ya fara shirin komawa, kuma a washe garin da zai tafi aka tashi da mutuwar Malam Ali. Wannan ta sa Abubakar bai koma ba har sai da ya kuma wasu satuttukan sannan ya fara shirin tafiya. A lokacin hankalin Maryamu ya tashi sosai, amma ya shiga lallaɓa ta akan ba zai daɗe ba. Ai kuwa haka ya shirya ya tafi abinsa. Watansa 2 sannan ya dawo. A lokacin ya shaida mata yana nan yana musu gini a inda yake sana'a, da zarar ya dawo nan gaba zai ɗauke ta su koma. Sosai Maryamu ta ji daɗi, don Abubakar wannan karon da ya zo ya daɗe. A lokacin da zai tafi kuma wasu ƙuraje suka shiga fitowa a jikin Haidar, har ta kai yaron yana wani irin numfashi. Gashi ita ma Maryamu ba ta jin daɗi, don ko kula da yaron ba ta iya yi sosai. Haka Abubakar ya shirya tare da shirya kayan Haidar, ya ce da shi zai tafi ya kai sa asibitin da za su ba shi kulawa sosai. Maryamu bata damu ba saboda an kai sa duk asibitin garin sun ba shi magani, amma abin sai gaba yake ƙara yi yake yi, shi yasa ta yarda ya tafi da shi don ya samo masa maganin da zai warke. Ta so bin su, amma ganin bata jin daɗi shi yasa ta haƙura. Abubakar ya tafi da Haidar, ya rage daga ita sai Umar, wanda take kiransa da babana. Kuma tun daga lokacin Maryamu bata sake ganin Alhaji Abubakar ba da ɗanta Haidar sai yanzu. Wannan shine labarin rabuwar Inna da mijinta Abubakar da kuma ɗanta Haidar. Tun daga nan Maryamu ta dinga fama da ciwo, wanda da ta je asibiti aka shaida mata ciki ne da ita. Haka ta ci gaba da rayuwa ita da Umar har aka shafe shekara babu Abubakar bare kuma ɗanta Haidar. Gashi cikin jikinta sai wahalar da ita yake yi. Ƙarshe ma cikin ya kwanta. Sai da aka shafe shekara 2 babu Abubakar bare kuma ɗanta Haidar. Ta sha kuka sosai tamkar ranta zai fita. Haka ta kama sana'a gadan-gadan, kuma Allah ya sa mata albarka cikin sana'ar tata. Haka ta tara kuɗinta masu dama, kuma tana kula da Umar sosai da yanzu yake a shekara ta 5. Wata rana da daddare Inna tana bacci ita da Umar, wuta ta tashi a gidan. Ai kuwa Inna ta miƙe tare da ɗaukar Umar, sai kuma akwatinta da take saka kuɗi. Ta fito da gudu, sai dai tuni ta bar garin nasu, don kawai bata ga inda za ta nufa ba. A cikin dangin Abubakar ba son ta suke yi ba. Wannan shine silar baro Inna daga garinsu na asali.
Kuma tunda ta taho bata sake komawa ba. To masu sauraro, bari mu dakata.